Yau ce jajiberin ranar babbar sallah, inda bisa al'ada rana ce da take zuwa da hada-hada, ciki har da ta karɓar ɗinkin sallah. To sai dai a cewar wani tela, a bana lamarin ya zo da wani sabon salo.
To amma bana mun samu ƙalubale sosai a harkar ɗinki. Ƙalubalen da muka fuskanta cewar kwastomominmu da yawa majoratin su ba kuɗi a hannunsu, gashi rayuwa dai ta yi wahala, ta yi tsanani. Alhamdulillah dai za mu gode wa Allah, amma ɗinkin da muka yi bai fi mu je dai mu ɗan samu dai mu ɗan yawon sallah ɗan abin da muka samu ba.
To ko me ya sanya samun ƙarancin masu yin ɗinki a sallar ta bana? Waƙa dai a bakin mai ita aka ce tafi daɗi. Ga abin da wasu daga cikin matasa ke cewa.
Kasuwanci da kuma hada-hada na kuɗi da yake shiga hannun mutane yadda aka saba da, to ba kamar haka yanzu ba. Na farko, kamar yadda mutum yake fita kasuwa yake tunanin zai samu wasu kuɗaɗe wanda zai ishe shi har yayi wasu abubuwa na annashuwa da jin daɗin rayuwarsa a kowace hidimar sallah da aka saba, to yanzu ka ba kamar haka yake ba gaskiya.
Ba a ɗinkin sallah ba. To rayuwa ce ta kai rayuwa, wanda a yanzu ni da kai da kuma wani na ba magana ɗinkin sallah muke ba, magana ce ta ya za a yi mu ci, mu sha, ko kuma mu je mu biya kuɗin makaranta.
Farko akwai hardship na rayuwa da aka shiga, matsalolin rashin kuɗi, sai kuma wasu suna tunanin kamar tunda ban yi kayan sallah, tunda na yi kayan sallah da karamar sallah, dan ban yi da babbar sallah ba, it's not a problem. Tunda zan iya maimaita kayan karamar sawa ɗaya suka musu kai, wani ma bai gama sa kayan sallan shi ba. Akwai wata magana da aka ji suna faɗa cewa karin magana ne, akan iya faɗan su a ko ina kana jin shi a internet. Zaka ji an ce muka maimaita APC ma balle na kayan sallah. Wasu kuma zaka ji suna cewa ma, wasu zaka suna cewa maimaita kayan karamar sallah shi yake tabbatar da cewa eh, wannan kayan aro ba ne ba.
Wannan babbar sallar zaka ga mafi akasari mutane duk ba a ɗan yi ɗinkuna ba dai haka, wanda zaka ga dai kamar yadda a baya dai ake ɗan samu ana yi. To gaskiya dai yanayin rayuwa dai shine dai gaskiya yanayin rayuwa dai abubuwan duk sun caccanja dai, da kuma yanayin samun da zaka ga a baya yanayin samun kamar yana ɗan fin kamar na yanayin wannan lokaci.
To kuma masu kallon mu, me kuke ganin ya jawo wannan matsala? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.